Labaran Kannywood. Jarumi Ramadan Booth. An daɗe ana jita-jitan cewa jarumi Ramadan Booth yana da alaƙa da Zainab Booth. To ga gaskiyar labarin. Ramadan Booth ba ɗan gidan Zainab Booth ba ne. Kurum dai ita Zainab Booth ɗin ita ta kawo shi harkar fina-finai ta masana'antar Kannywood. Batun alaƙa kuma, 'yan uwa ne amma ba ita ta haife shi ba. Mun samu labarin ne yayin da aka yi wata hira da shi. Ku kasance da mu domin jin ire-iren waɗannan labarurruka. Labaran Kannywood. Abin farin ciki ya ƙara samuwa game da basirar jaruma Rahama Sadau a bikin karrama fitattun 'yan Najeriya da suka taka rawar gani wajen ci gaban ƙasar da aka gudanar a garin Abuja daren Alhamis 24 ga watan Mayu. Ta sami kyautar kasancewar tana ƙasar Cyprus inda take karatu. Tauraruwar masana'antar Kannywood ta samu wakilin jarumi Uzee Usman wanda ya amshi kyautar a madadinta. Kamar yadda ta wallafa a shafinta na Instagram tare da ɗora hoton lambar yabon. Rahama Sadau ta nuna farin cikinta da samun kyautar bayan an haɗa ta gasa da wasu fitattun jarumai. Ta yi ma ɗimbin masoyanta godiya bisa goyon bayan da suke ba ta na yau da kullum, wanda take taƙama da shi. Daga ƙarshe ta yi ma jaridar Leadership godiya ta karramawar da suke ba ta tare da Uzi wanda ya amshi kyautar a madadinta. Ta cancanci kyautar ko? Ku kasance da mu domin jin ire-iren waɗannan labarurruka.
Labaran Kannywood. Fitaccen kamfanin nan na shirya fina-finan Hausa wato Maishadda Investment zai fara ɗaukar sabon fim ɗinsu mai suna Mujadala. Wanda wannan fim ɗin zai tunatowa da mutane muhimman abubuwan da suka faru a fannin shirya fina-finai. Sai dai wannan fim ɗin zai zo da wasu sauye-sauye musamman daga cikin jarumai. Wanda ake sa ran fitaccen jarumi kuma mawaƙi Umar M. Sharif shi ne zai maye gurbin marigayi S. Nuhu. Sannan kuma Abdul M. Sharif zai maye gurbin Ali Nuhu. Kuma sannan 'yar ƙaramar jarumar nan Maryam Yahaya ita ce za ta maye gurbin Abida. Kuma Bilkisu Shema ita ce za ta maye gurbin Fati Muhammad. Ku kasance da mu domin jin ire-iren waɗannan labarurruka.
Labaran Kannywood. Tsohuwar jarumar Kannywood Zainab Indomie ta dawo fim. Inda ta bayyana kamar haka a shafinta na Instagram. Ina Yi wa dukkanin masoyana albishir da cewa na dawo bakin aiki. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Jarumar dai ta ɗauka tsawon lokaci ba ta fim, sanadiyyar haka ne ma 'yan kallo suka dinga muhawara a shafukansu na sada zumunta na maganganu daban-daban, wasu su ce ta yi rashin lafiya, wasu su ce ta yi aure. Daga bisani ma har ta fita ta ƙaryata su, ta kuma ce tana nan tana shirin dawowa bakin aiki gadan-gadan. Ku kasance da mu domin jin ire-iren waɗannan labarurruka.
Labaran Kannywood: Da sana'ar fim nake ci da kaina da kuma iyayena, inji Hafsat Idris. Shahararriyar jarumar nan ta wasan Hausa na Kannywood, wato Hafsat Idris, ta bayyana sana'ar fim a matsayin muhimmiyar sana'a wadda take rufa mata asiri ita da iyayenta. Jarumar ta yi wannan iƙirarin ne a cikin wata fira da ta yi da wakilin majiyarmu lokacin da take amsa tambayoyi daga gare shi. Mun samu labarin cewa jarumar dai ta fara fim ne a watan Disamba shekarar 2016. Sannan kuma dalilin yin fim ɗinta na Ɓarauniya ya sa masu haɗa fina-finai na yin tururuwar sanya ta a fina-finansu saboda yadda ta ƙware a lokaci guda. Haka ma dai jarumar ta bayyana cewa kowane wata takan yi fim 2 zuwa 3 saboda yardar da furodusas suka yi mata wajen taka rawa a manyan fina-finai. Ku kasance da mu domin jin ire-iren waɗannan labarurruka. Labaran Kannywood: Dalilin da ya sa 'yan fim ba za su iya fitowa cikin wasan Big Brother ba, inji Fati SU. Shahararriyar jarumar nan ta Kannywood, wato Fati SU, ta faɗi dalilin da ya sa jarumai irinsu da ma wasu shahararrun a fannin wasan Hausa ba za su iya fitowa a wasan Big Brother ba, shi ne a cewarta. Wannan ya samo asali ne da ya yi karo da addini da kuma al'ada 'yan yankinmu. Fati ta kuma ƙarawa da cewa za ta so ta kasance a cikin wannan shirin ko don saboda kyaututtuka da kuɗaɗen da ake ci, amma hakan ba zai samu ba, saboda kuwa ya saɓawa al'adarta. Inda take cewa fitowa irin waɗannan shiri ga mutane irinmu ya matuƙar saɓawa addininmu da kuma al'adarmu. Ku kasance da mu domin jin ire-iren waɗannan labarurruka.